Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi kwakwalwarsa daban ce, Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri. Mahadi ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi mene yake? Mahadi aiki ne yake? Mahadi ko cuta yake? Mahadi ko dabaru yake? Mahadi ko ma menene yake? Tausaya masa. Mahadi yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake.
Sannu.
Kina.
Yanzu yaya dan Allah ya zami kaga jikin nata tsanani yake karawa. Sannu.
Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta Ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je na ji ana sallama.
Na kuwa.
Baka ne.
Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru.
Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba.
Kamar yaya aiki ba zai samu ba?
Wallahi kanmu mace take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi.
Subhanallah.
Ka gani ko?
Subhanallah. Sani a jikin nata?
Da sauƙi.
Na kuwa. Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta?
Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san kemis kala kala. Gashi nan har yanzu fama take.
Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin ƙwalsa. Sha yanzu magani yanzu na cibiyar Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu?
Kwarai kuwa. Dr. Jamilu yana ba da maganin ƙwalsa ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata.
A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu Dr. Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya ba da maganin da zai bata.
To kin ga kai ci cikota, ci cikota, ci cikota mu tafi.
To.
Sha da bismillah. Fara dai. Sannu.
Sannu.
Yaya, Anti Shukura ina ne nan kuka kawo ni?
A'a, Hadi Ja'ira.
Yaya ka mata bayani da bakinta.
Ai shine zan gaya mata nan cibiyar Dr. Jamilu ne. Mai maganin ulsa kowace iri ce. In dai ulsa ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr. Jamilu, insha Allahu za ka warke garau. Sha yanzu magani yanzu.
Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji yanzu cikin naki?
Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr. Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulsa. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulsa ba. Sha Allah, wai ina maganin yake a bani in ƙara.
Ka ji dai? Dakta kakka bata.
Alhamdulillah, muna ba da maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da ƙasar ruwa, lemun tsami ka matse ka sha, duk wani abu a duniya wanda mai ƙwalsa bai iya ci, in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr. Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ƙwalsa wanda za ta ƙone ka rabu da ƙwalsa tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr. Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri, nau'i-nau'i, ɓangaren abin da ya shafi istimna'i, ɓangaren abin da ya shafi ƙwalsa, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda In kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan ka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya, wannan cibiya ta Dr. Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ƙwalsa kowace iri insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano, muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtuwa, muna akan titin kasuwar mata nan kwanan Muntar ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu idan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu. Kai, to ai da gaske ne ma, tun da gashi ya tabbatar mana da kanshi ya tabbatar mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sumu sumu mutumin nan ya zo ya shiga jikinmu, ashe ba don Allah ya zo ba. Saboda abin da muka tara ne, abin hannunmu ya zo yake tare da mu. Al'amarin ɗan adam akwai tsoro. Duk wallahi momi ke kika jawo mana. Rumi rumi kika kawo bawan Allah nan wai da zaman taimako. Yanzu ga abin da ya zo mana a haka har na zo na kamu da soyayyar shi. Ya sa ashe cutar mu zai ya kawo ƙarshen mu, ya kawo ƙarshen arzikin mu. Kenan akwai shirin da yake yi ma. Amma iyayen ki sun san da haka ko kuma ba su sani ba? Amma iyayen naki suna ina? Juliya, da gaske ne Mahadi ya cuce mu? Sannu momi, ki bi a hankali don Allah momi, ko ma ki kwanta. Ba don Allah, in bar wannan maganar ba kike cewa. To zaman da zan yi bayan ya riga ya maka sani.
Sannu ko?
Sannu. Me ya same shi a goshi?
Wallahi in faɗa miki, wasu 'yan ɓata gari haɗu da su. Allah ma ya kiyaye abin ya tsaya a nan.
To ina da tunanin babu wani abin da su kwakwace masa mai muhimmanci ko?
Ai rashin samun abin ma da za su ansa a hannuna ne yasa suka yi min wannan raunin. Amma alhamdulillah yanzu jiki ya yi kyau ai sosai.
Ina da fatan barista ta yi maka bayani.
Eh, ta yi mini bayanin komai. Ta ce za a ƙara miki ribar 10 miliyan. Wannan ba matsala insha Allah, wanda ya taimake ka ma ai abin da ya faka sai kai masa. Na gode.
Yanzu idan muka baka kuɗin, yaushe za ka dawo da shi? A kwana nawa?
Ba matsala insha Allah. Nan da kwana 10 ko sati ɗaya za mu dawo da shi.
A insha Allahu ma ba zai kwana 10 ba da yardar Allah.
To yanzu bari in ɗauki fom ɗin. Ka san mu ma'aikata ne. Muna da aikin da ya kamata a ce mun saka hannu a ciki.
Ai ba abin da zan ce miki sai dai fatan Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
Momi, momi, wai, momi zo, zo, zo. Momi tsaya, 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 tsaya. Don Allah momi ki kwantar da hankalinki. Kin ga halin da kike ciki yanzu, don Allah momi kin ga ba ki gane ni kawai. Momi komai zai wuce. Ki rabu da ni, ki rabu da ni na ce miki. Me yake faruwa?
Hajiya Sara tana can gida da ma'aikatan kotu.
Hajiya Sara?
Tana can gida da ma'aikatan.
To me kake nufi da ma'aikatan kotu?
Suna can suna jiran ku, sun tura muku sammaci.
A gida?
Na ji daɗi sosai. Ke ma Allah ya saka miki da alkhairi.
To yanzu ga inda ya kamata kai maka saka hannu.
Ok to.
Abin kamar mai sihiri Mahadi, ga wasu dabaru, abin kamar ba a zahiri. Mahadi, wai mene yake? Mahadi, aiki ne yake?
Kai ma ya kamata ka sa hannu a nan.
Ta yake? Mahadi, ko dabaru yake? Mahadi, ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake.
Ai ka gode ma Allah ma kai da kake da loya a hannu. Da wallahi baka da shi sai ka je ka samu wanda zai zo ya sa maka hannu kuma ya tsaya maka yana da kadarori sosai sannan za a baka wannan kuɗin.
Allah ne ya ji kan maraya ya haɗa ni da barista. Ba abin da zan ce sai dai in ce na gode miki.
To yanzu a wani account ɗin za a sa hannu?
A'a, ai cash muke so.
Barista, gaskiya ba mu da naira.
Sai dai idan kuma za mu ba ku dala.
No, ai ba komai. Dollars ɗin ma yayi saboda ni ma kuɗin da na bashi na wajena in dollars na bashi. So za mu iya karɓar dollars ɗin.
To yanzu abin da za a yi. Bari in je in yi magana da manaja. Ko kuma a'a, mu je gaba ki ɗaya mu sami magana da shi.
Ne yake Mahadi, ko cuta yake Mahadi, ko dabaru yake Mahadi, ko ma menene yake, tausaya masa Mahadi, yana ta taimako shi ma kwaso ne abin da yake. Kowa na sani, kowa na sani Mahadi, ga wata can tana Mahadi, ta kama da san Mahadi, kuka ake, kowa yana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me zan gani haka? Hajiya, me wannan?
Baki karatun boko ba ne? Ko tuwo ne a idanu?
Hajiya, a kotu ta dakatar da ke daga shiga wannan gida sakamakon mun neme ki, mun neme ki, ba mu same ki ba. Don haka kotu ta ba mu oda mu zo mu dakatar da ki. Sannan kuma ina mai sanar da ke cewa alƙali yana neman ki. Yawwa, shi ne saƙon da muka zo mu sanar da ki.
Sala, yaushe bakin ke buɗe da har kike irin waɗannan maganganun? Yaushe kika yi jan wuyan da har za ki kai ƙara ta kotu ki nemi a raba gado?
Sanin da kenan kika yi min. Yanzu ɗana ya kasa, dole kowa a raba gado a ba ma kowa nashi.
A'a Momi, a'a, a'a Momi, ƙyale ta, ƙyale ta.
Batta, batta ka taɓa ni ka ga ikon Allah. Ta san ita ba ta da rashin kunya a yanzu. Wallahi da kin kuskura kin mare ni sai na ɗaga hannuna sharara miki mari. Ku wuce mu tafi.
Na rasa wace irin godiya zan miki, shi yasa kiga na tsare ki da idanuwana.
Kakka wani sa damuwa a ranka ma dai. Ai ni babbar buƙata ta taka buƙatar ta biya. Shikenan.
Kin san me? Wani albishir nake so na miki.
To ina jin ka.
Na yanke dukkan wata alaƙa ta da ƙawarki. Ba ni ba ita, na nisanta kaina da ita.
Kamar yaya? Ban gane ba, kamun gwari-gwari yadda zan fahimta.
Kwantar da hankalinki. Me zumuɗin me kike yi? Ma'ana na saki Liliya. Na nesanta kaina da ita, ba za ta ƙara ganina ba. Don haka yanzu ba abin da ya rage min illa in je in kai musu kuɗin su, ba ni ba su kenan.
Kaga yanzu idan ka tashi ka je kai musu kuɗin sai ka haɗa mata takardar sakin ta su je can su ƙarata.
Kwantar da hankalinki, takardar sakinta tana cikin dashboard ɗin can. Zan je in haɗa da kuɗin su da takardar sakin in ba su, ba za su ƙara jin labari na ba. Sai mu zo mu ci gaba da rayuwarmu da ni da ke. Sai mu dawo mu rayuwarmu.
Madi, kala?
Kamar Liliya.
Liliya ce ke kira na.
Kar ki ɗaga, kar ki ɗaga.
Haba da ya za in ɗaga kai ma? Ai na san babban dalilin da yasa take kira na bai fa a ce tana kira na za ta mun warning batun da ta rasa aurenta kamar yadda na rasa aurena, ko kuma ta ce za mu sa kabar wando ɗaya da ita, ni kuma ba ni da lokacin ta, na riga na wuce gurin.
Yanzu abin da zami, yanzu abin da zami, ita take kiranki, kaffa ki ɗaga.
Kira take yi.
Kar ki ɗaga.
Kwantar da hankalinka mana, ba zan ɗaga ba.
Mu je in sauke ki, in je in kai musu kuɗin su nima.
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake. Da ka gama.
To ni na kasa ganewa kiran me Liliya take yi wa Aina'u a wannan lokacin. Amma ko Sahura ta je ta gaya musu halin da take ciki ne suna ƙoƙarin su ɗana mana tarko. Inna lillahi, gaskiya ya zama dole a kaina na bar garin nan. Duk ma yanda zan yi ya kamata in bar garin nan. Kuma dole in tafi da wancan ɗan iskan yaron Mubarak don ko in koya ma hankali ya gane waye Mahadi. To amma dole in sa masa tsatsauran mataki ya gane wane ne ni. Yaro yaro ne. Da na gama amfani da wannan yaron, ha, ai tuni zan tura shi waje shi ma. Bai san waye Mahadi ba, shi yasa yake zaƙe mini. Amma mu je a juri zuwa rafi.
Ina ga neman sa ake, Ina ga neman sake, ana ta cigiya ina yake, da ka gama hadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan.
Kai, ni za ka yi ƙoƙarin hallakawa? Kana tunanin za ka iya tserewa tarkona kenan. To yanzu zan bari jikinka ya gaya maka ka ji a jikinka yanda ba za ka sake yunƙurin sake aikata min irin wannan abun ba. Ni za ka daka a makasa? To bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka tserewa al'amarin da na shirya a kanka. Kai ina da wa'annan? Kana tunanin a haka kai hakka kai jan wuyan da za ka iya cutar da ni ka gudu?
Mahadi ƙwaƙwalwarsa daban ce. Mahadi ai gashi na abin kamar mai sihiri.
Damusa nake ƙi sabo. Yadda na gaza ƙyale mahaifinka, kai ma ba zan ƙyale ka ba. Tunda na lura kai ma ba kan wallasa ba ne.
Na fara zargin ko dai da sa hannunka a ɗauke babana.
Tabbas da sa hannuna a kama babanka. Na yi yunƙurin kashe mahaifinka, amma abin ya gagara. Shi isa na shirya yadda aka kama shi.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa. Yaro yaro ne. Da na gama amfani da wannan yaron, ha, ai tuni zan tura shi waje shi ma. Bai san waye Mahadi ba, shi yasa yake zaƙe mini. Amma mu je a juri zuwa rafi.
Gaskiya na yi Allah wadai da sanin Mahdi, na yi nadamar saninsa. Mahdi mugu ne wallahi.
Wallahi ko ni na yi nadaman sanin Mahadi. Ashe ba dan Allah ya zo ya shiga jikinmu ba, burinsa ne kawai da bukatarsa ta kawo mu ya zo ya jone da ni ya shiga cikin jikinmu.
To wai gani da ne yana ta gararan ba. Shi yasa na bari ya shiga jikin namu. Ki ga dai in na je shagon Salisun nan siyayya, yanda yake min ladabi ya ɗauko kayan nan ya kai mota ya yi wannan yi wannan. Ni na ɗauka mutumin kirki ne, ashe makashi na ike nema.
Ai wallahi Umma, saboda ba Allah a ran shi, ya san babu alkhairi a ran shi, shi yasa duk ya dinga miki irin wa'annan hidindimun ya samu ya shiga ranki ya cuce ki.
Duk wai ki duba ki ga wai Hajiya Saliha da bata isan ajiye kara ta ajiye ba lokacin da baban ku na da rai, wai yanzu ita ce take shirin ta ga bayana. Har ƙasar nan na bari na je dan ɗaure mata baki kada ta yi magana akan rabon gadon nan. Yanzu gashi nan an tashi ba tsuntsu ba tarko. Alaikum assalam.
Ya ake ciki?
Kawai ki zo ki zauna ke ma ki bila ki ce me ake ciki? Abin da ake cikin kenan dai. Duk da ke ma na san kuɗin naki ba wani kuɗin kirki ba ne. Mahadi?
Mahadi?
Kai wannan yaro bai ba. Allah ka raba mu da hawa sama ba tsani Mahadi.
Mugu bai da kama.
Liliya, ɗauki waya ta ki kira mana AC. A yi rufat ɗin nan tun da wuri, a san ta ina za a fara.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake.
Sannu.
Yawa sannu.
Sannu baba.
Yawa.
Amma ka ji abin da likita ya ce?
Ya abin da likita ya ce, ya ce guba ce. Ni kuma ban ga abin da na ci ba, har zan ci guba.
To, ni ma dai abin da nake ta tunani kenan. Babu ko ka ci wani abun ne?
Ban ga abin da na ci ba, in ban da naman da Mahadi ya kawo. Muka ci da ni da kai da shi Mahadi ɗin. Ban ga abin da na ci ba. Amma tun da haka ne, zan tsananta bincike, in yi bincike a kai don ga abin da ya faru.
Yau za mu bar garin nan, kuma da kai zan tafi, saboda ban gama cin moriyarka ba.
Kuka ake, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake.
Gara mu hanzarta mu je mu samu Aina'u. Duk ma wacce za a yi a yi kawai.
Eh, kuma fa haka ɗin ne.
Kin san ta san lauyoyi, kuma yanzu haka za mu same ta a gida. Gara mu hanzarta.
To, shi kuma Esin me ya ce miki da kika kira mana shi?
Eh, cewa yayi zai ci gaba da bincike insha Allahu, sannan kuma ya ce ki je office ɗin shi yana so ya ganki. Ni bari in ɗauko gyalena sai mu je mu samu Aina'u.
To da Allah hanzarta. Ai ba a bori da sanyin jiki. Yaushe za mu jira?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi.
Ku je ku san yadda za ku yi da wancan yaron, ku gusan masa da hankalinsa, don yanzu za mu tafi. Za mu bar gurin nan, akwai matsala.
Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamar sa daban ce, Mahadi kuma shiga.
Yaro kenan. Yaro, kana tunanin za ka iya warware kullun da muka yi maka ne?
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Oga, sashi a duhu.
Ɗan iskan ya yi bacci.
Ya ba matsala?
Mun killace shi.
Ka tabbata babu matsala dai?
Ko tafiyar awa 10 za a yi ba zai farka ba.
Ina zuwa. Akwai matsala fa.
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina Mahadi. Ina ga neman sa ake, ina ga neman sa ake, ana ta cigiya ina yake, da ka ga Mahadi da shi yake, ashe yana nan, amma kamar ba shi nan. Mahadi kuma kamarsa daban ce, Mahadi kuma shigarsa daban ce, Mahadi. Ƙwaƙwalwarsa daban ce. Mahadi. Ai gashi na abin kamar mai sihiri. Mahadi. Ga wasu dabaru abin kamar ba a zahiri. Mahadi. Mene yake? Mahadi. Aiki ne yake? Mahadi. Ko cuta yake? Mahadi. Ko dabaru yake? Mahadi. Ko ma menene yake? Tausaya masa. Mahadi. Yana ta taimako shi ma ƙwaso ne abin da yake. Kowa na